العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيله بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، جماعة musulmi, yau muna 10 ga watan Muharram, shekara ta farko, wata na farko na shekarar musulunci. Kuma huɗubanmu ta yau tana magana ne akan falala addu'a da haƙiƙanin addu'a da ladubban addu'a da amfanin addu'a. Muna gode ma Allah wannan da ke karɓa addu'ar bayansa, wanda ya sanya babbar baiwa, babbar kyauta ta hanyar addu'a. Muna gode ma Allah, muna neman taimakonsa, muna yabo zuwa gare shi akan ni'imomin da ya gare mu. Allah ya ƙara muna. Muna roƙonsa Allah ya ƙara tausaya muna a cikin hukuncinsa, ya kuma tausaya muna, ya ba mu lahiya, ya kare mu daga sheri da bala'o'i. Muna shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai shike, kuma muna shaida manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne ko manzonsa ne, wanda yake shine imam jagora na manzannin Allah gaba ɗaya, shine limamin su, kuma shine khataman nabiyin, wato shine cikamakon annabawa. Bayansa babu wani annabi duniya. Da gare shi an ruhe manzanci, da gare shi an ruhe annabci. Babu wani saƙo na addini ko wani saƙo na ibada wanda zai zo daga mala'ika ga wani taliki tsakani da Allah, tsakanin mala'ika da Allah ko da wannan taliki, a ce an aiko shi daga annabi, an ruhe. Duk abin da ya zo da shi sai bi kawai. Kuma shine mahihicin alkhairi ga halittun Allah gaba ɗaya, ya kowa alkhairi. Ya Allah, muna roƙonka ka tabbatar da tsirarka da amincinka akan bawanka kuma manzonka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sahabbai ne da iyalai ne da sahabbai ne da kuma jagororin shari'a da duk wanda na bi su da koyi har zuwa ranar alkiyama. Muna roƙon Allah ya tabbatar da tsira da aminci gare su baki ɗaya. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ina tunatar da ku da ni kaina da mu bi Allah maɗaukakin sarki da taƙawa, bi ma'ana mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Allah, sannan mu ji tsoron Ubangijinmu kuma mu yi mai ɗa'a. Hakika duk alhairi yana ga waɗanda na bi Allah, suka wa Allah ɗa'a, suka ji tsoronsa, to su ne da ƙarshen ƙwarai, su ne a tare da tattare da alkhairi na duniya da na lahira. Allah ya sanya mu a cikinsu. Ya ku bayin Allah, ku gode ma Allah, gada ku butulce ma Allah. Allah ya yi baiwa da ni'imomi da yawa gare ku. Sannan ku yi yabo ga Allah da duk abin da ya cincinci a yabi Allah da shi. Sannan ku roƙi Allah. Ku sani shi Allah waton subhanahu wa ta'ala ya umurce ku da ku tsintsintar da tauhidi, ikhlasi na addu'a ga Allah shi kaɗai, ma'ana ku roƙi Allah shi kaɗai, ku yi addu'a ga Allah shi kaɗai. Kuma Allah maɗaukakin sarki sai ya yi alƙawali da waton karamci na basuwa da kuma tunkuɗi bala'i. Allah shi ya ce a roƙai, kuma ya yi alƙawalin zai bai, kuma zai yaye duk wani bala'i. Duk abin da ka gani ya dame ka, ko ya dami wani, ko ya dami ƙasa, ko ya dami jama'a, to a tashi a roƙi Allah. Allah ba wani abu wanda zai kau da musiba, ya kau da bala'i, ya kau da hitina, ya kawo zama lahiya sai addu'a ga Allah maɗaukakin sarki. Manzannin Allah da Allah ya aiko dukkansu, Allah ya taimake su ne ta hanyar addu'a. Akwai wanda gaba ɗaya ya yi addu'a, ya roƙi Allah, Allah ya mai taimako, gaba ɗaya ya mallaki duniya saboda addu'arsa, kamar Annabi Nuhu alaihi salam. Akwai wanda ya faɗa cikin matsuwa da haɗari, fi zulumati salasa, duhai guda uku, kamar Annabi Yunusa, ya faɗa cikin teku, kihi ya haɗe shi. An ka ce da kihi ya haɗe shi, sai ya ƙarƙashin wata biga, ƙarƙashin duci ya shiga can ya laɓe cikin ruwa. Shine kaga ga duhun ruwa, ga duhun a cikin kihi, sannan ga duhun biga, sannan ga duhun dare. Fi zulumati, Allah ya ce a cikin duhai. Amma mi sai ya addu'a, ya roƙi Allah, sai Allah ya mai mahita, Allah ya kuɓutar da shi. Don haka babu wani hanya, babu wani mataki da ya kamata mu ɗauka wanda ya addu'a. Akwai daga cikin annabawan Allah wanda ya kai shekara, ya tasamma shekara 100, bai da mai gado ne, bai da haihuwa, bai samu haihuwa, bai da ɗa, bai da jika, amma ta hanyar addu'a Allah maɗaukakin sarki ya bashi, yana ya roƙi Allah, ya yi ibada, ya yi addu'a, Allah ya bashi ɗa, kuma Allah ya zaɓi ɗan nan, kuma Allah ya sanya ya zana ma ɗan ɗan suna, kuma ya zana mai sunan da ba a taɓa zanawa duniya ba, shine Annabi Yahya alaihi salam. Kuma Allah ya sanya shi zaɓaɓɓe, kuma Allah ya sanya shi annabi saboda addu'a. Don haka ya ku bayin Allah, haƙiƙa irin halin da muke ciki da kuma wanda za mu shiga da wanda ba mu sani ba, ba abin da za mu yi illa addu'a. Ba wani magani, ba wani zance, ba wani ƙorafi, babu wani abu illa mu koma ga Allah, mu tsintsintar da tauhidinmu da alaƙanmu ga Allah, mu gyara, mu nemi gyara ga Allah. Hakika addu'a ita ce maganin musiba. Allah ya kare mu duk ga musibu. Ɗan Najeriya yau ba sai an lisa mai ba irin hali na wato neman addu'a, irin halin rayuwa da halin tsegunmuka da halin rigiminmu da halin rashin zaman lahiya da abubuwa dai daban-daban na rayuwa, wanda ya kamata mu koma ma Allah, mu ci gaba da addu'a, addu'a ta haƙiƙani tsakani da Allah, kamar yadda magabata na yi. Allah maɗaukakin sarki ya bayyana da ayoyi da dama da kuma hadisan ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam game da addu'a. Allah ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam: "Wa iza sa'alaka ibadi," idan bayina suka tambaye ka ina ya nike, ka ce musu inni qaribun, wato lalle ni ina kusa, wato lalle ni haƙiƙa makusanci nike, ina karɓa addu'an mai addu'a lokacin da ya addu'a garan, ina karɓa mishi. Saboda haka su saurari, su yi addu'a garan, sannan su saurari karɓawa ta, sannan su dawwama da imani da ni domin su shiryu. Allah ka shiryar da mu. Don haka sharaɗin addu'a, ka roƙi Allah kuma ka yi yaƙini da cewa lalle addu'an nan taka Allah zai karɓan ma ko ya karɓan ma, kuma ka yi imani da Allah da haka roƙo, duk yana cikin sharuɗan addu'a. Sannan ka sanya tauhidi, ikhlasi tsintsa tsakaninka da Ubangijinka. Wata aya Allah ya ce, waton Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan karɓa muku. Lalle ne waɗannan da suke girman kai game da ibadata, sai Allah ya ambaci addu'a ibada, ya ce yastakbiruna an ibadati, masu girman kai game da ibada. Addu'a ibada ce, addu'a ibada ce. Allah ya ce za su shiga jahannama kaskantattu. Allah ya kare mu daga shiga wutar jahannama. A wata aya Allah ya ce shi Allah rayayye ne, Allah bai mutuwa. Mutane da aljannu duk sai kowa ya mutu. Duk wanda ka dogara gare, kan nema gare, wata ran babu shi. To amma shi Allah huwal hayyu, shi rayayye ne har abada, Allah bai karewa. Babu kuma wanda ya cincinta a bauta ma sai shi kadai. Da Allah ya faɗi wannan siffa ta yi cewa shi ne rayayye rayuwa ta har abada, duk wanda ba shi ba wata rana babu shi, kuma shi ya cincinta a kankantar da kai a bauta ma. Sai Allah ce fad'uhu mukhlisina lahuddin, ku roƙi Allah kuna masu tsintsantar da tauhidi da aƙida da ikhlasi ga Allah. Allah ce ku ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Saboda haka ya ku bayin Allah, hakika babu wani abu mai girma a wurin Allah maɗaukakin sarki wanda ya kai addu'a. Wanda ya kai addu'a, duk wanda bai roƙon Allah, bai addu'a, Allah na hushi da shi. Allah na hushi da wanda bai addu'a, bai roƙo ne, Allah ba ya so ne, hushi ya kai da shi. Kuma Allah mai jin kunya ne, Allah rayayye mai karamci, ma'ana mai yawan baiwa, mai yawan kyauta. Allah na jin kunyar lokacin da bawa ne ya ɗaga hannu haka ya roƙi Allah, to Allah yana jin kunya, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisi ingantacce ya ce Allah yana jin kunya an yaruddu ma ya mai da hannayen nan ƙasa sifiran suna zero, babu komi ciki. Matsaukar ɗaga hannu ka roƙa, to shi ko Allah yana jin kunya kai haka bai baka ba, sai Allah ya baka. Sai Allah ya bai. A wani hadisi ya ce babu wani musulmi da zai addu'a, wannan addu'a ba ta cikin sharuɗa guda biyu. Na ɗaya, laysa fiha ismun, babu saɓo a cikin addu'an nan, don akwai mai addu'ar saɓo, Allah ka halaka suwa ne, Allah ka wa suwa ne kaza, Allah ka ɗebe musu wani albarka, Allah gada ka wa suwa ne kaza, Allah ka kawo kaza na a'a, to wannan ta zunubi ta ba ta ciki. Wala qati'atu rahim, ko babu yanke zumunci cikin wannan addu'a.
Illa ata Allahu ihda salasa, sai Allah ya bashi ɗayan uku. In dai babu biyu ɗin ga, to sai Allah ya baka ɗayan uku. Na ɗaya, manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wanda yake la yantiqu anil hawa ce na ɗaya, ko dai Allah ya gaggauta bashi abin nan da ya roƙa yanzu yanzu ya gani ƙasa, ko kuma Allah ya jinkirta ya ɓoye abin nan, addu'an nan tashi, ya ce na baka, na sama cikin mizanin ladarka, ranar alkiyama za a gani. Na uku, ko kuma Allah ya karkare mai wata kaddara, wata musiba da Allah can da ya kaddaro gare saboda addu'ar ga, sai Allah ya ce to na karkare ma musiba kaza, an yahe ma. Don haka baka zama wa taɓewa in dai kai addu'an nan saboda Allah. Don haka ya ku bayin Allah, a taƙaice mu ci gaba da roƙon Allah, Allah ya ba mu duniya kyakkyawa, lahira kyakkyawa, Allah ya sa mu gama lahiya. Kuma mu roƙi Allah ya zannar da ƙasar ga tamu lahiya, ya zannar da mu lahiya. Wannan tsada da ake cikin rayuwa, Allah ya kau da ita, ya kawo mana sauƙi da rahama. Kuma Allah ya kare mu daga kashe junanmu da yaƙi da junanmu da zubar da jinainan 'yan uwanmu, Allah ya kare mu. Kun ga abin da ke faruwa maƙwabtanmu Nijar, gashi nan ba a san makoma ba. Allah ya yi musu magani, ya yi muna, don duk abin da ya shahi Nijar ya shahi Najeriya. Wannan musiba ce ba daɗi ba ne. Ka dibi Sudan, Umar Albashir, Allah ya ba shi lahiya, shi ke mulki, aka taho aka kau da shi. Shin juyin mulkin nan daga tsadar burodi ya taso, amma ka diba yau ya zan sanadiyar zubar jini, zubar jini, zubar jini bai da iyaka. Ka dibi Gaddafi, Libya, yadda an kai mai tawaye, waɗanda ba san ma wuya abinci ba, ba san kishirwa ba, san yunwa ba. To yau har sun ka zan babu gwamnati guda duniya wadda za a ce wani a shugaba. Jama'a, musibu ba su da iyaka, Allah ya muna tsarin su. A ci gaba da addu'a, Allah ya muna mahita, ya zannar da mu lahiya, ya kawo muna jin daɗi da walwala, ya ba mu ikon bauta mai har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Ibadallah, qala Allah subhanahu wa ta'ala: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر البلاد المسلمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.